Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli
Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Godiya ta tabbata ga Allah da samar da hamshakin sabuwar duniya. Tabarakallah Layout gina tankama tankaman gidajen alfarma na sayarwa, samfuran komai an zuba, ga waɗansu ƙayatattun ƙananan gidaje kuma ɗaki uku uku da falo da yalwataccen wurin parking. Tabarakallah Layout akwai ingantaccen asibiti, ƙayataccen cibiyar motsa jiki, tankamemen police station, tituna sala-sala, fitillu haske kamar a Turai, masallatan hamsu salawat da na Juma'a, cibiyar wasannin yara saka su walwala, makarantar Islamiyya, ofishin kashe gobara. Me kuke jira? Ku yi hanzarin turmutsu mutsun zuwa mallakar gidajen zamani da filaye a wani sabon farashi mai sauƙin gaske. Tabarakallah Layout na nan kan titin Gwarzo Road kusa da Janguza. Kuna iya tuntuɓar su ta 08033335673 ko 0806812.
3402. Tabarakallah Layout, natsuwa, kwanciyar hankali da nishaɗi a cikin sabuwar duniya.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Ai Umma, kada ki ga irin farin cikin da kika sani yau. Hajiya ta ce ita ce kullum sai ta yi min zogale. Yau sai ji nake kawai kamar ita ce ta dawo.
Ai insha Allah ita ce ma ta dawo.
Umma, kin ki zama a gidan da aka baki a Kano. To ki dawo Abuja mana sai mu ci gaba da zama tare.
A'a, da dai kun bani a inda nake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai Awal, ya dai?
Yaya, wallahi yunwa nake ji.
A'a. Ya haka Awal, ka bari mana idan na ci tukuna.
Ya dan Allah kai haƙuri. Wallahi yunwa nake ji.
Kai, Awal.
Na'am.
Kar ka yarda ka taɓa min zogalen nan.
Allah ya kai haƙuri, kaɗan zan ɗiba. Wallahi gaba ɗaya fa ban ci abinci ba. Na durduru ma ni nake gani wallahi.
Kai wani irin mutum ne wai? Wannan ai raini ne.
Kyale shi Jamila. Wannan abin nashi na yau ma wani iri abu haka daban. Awal.
Na'am ya.
Anya ko dai?
Wallahi a'a, kawai wallahi duru-duru nake gani, yunwa nake ji.
Maryam. Zo ki zuba min zogalen nan in ci kafin ya fita rabo.
Ta shi kenan.
Ni dai bari in fita waje in sha iska in ɗan ba ku guri ko.
A, Umma, ki yi zaman ki mana.
Kai ma idan ba kai ba, ai Umma ba za ta taɓa zama ta kalli ka kana cin abinci ba.
Ni in ci da kaina.
To ai ba tauna maka zan yi ba.
A'a, to fa, yau zan ga yadda ake cin abincin dole.
Buɗe baki.
Ni dai ki bani in ci da kaina.
Ni ya kamata in tafi ko?
Ha ba ina kuma zaki?
Ki zaman ki mana, Jamila?
A'a, bari dai in tafi.
Are you mad? What's wrong with you?
Ka ci zogalen nan ne?
Ban sani ba. Ban sani ba na ce.
Na ce ka ci zogalen nan?
Ina ruwanki da ya ci ko bai ci ba?
Look, dala kira mun Faruk da Lawan da Awwal. Zan bar asibitin nan, in ma mutuwa zan yi gwamma in mutu.
Ban fada mu da barin ka asibitin nan ba. Ni kawai so nake in sani ka ci zogalen nan ko baka ci ba.
Ba zan sake magana da ke ba. In fact, ba ma za ki sake duba ni ba. Look, ina ma Dr. Fadil ne ya zo ya sallame ni kawai in bar asibitin nan.
Ban sani ba. Maryam, ya ci zogalen nan ko bai ci ba?
Ina zai ci? Lauman farko kika bigi.
Alhamdulillah. Nurse, come. Clean this thing for me, please. Ka kai min shi office.
Wallahi yallaɓai, ban san komai ba, gadi kawai nake a gidan nan.
Wallahi sai mun yi ƙarar ku. Wannan ai cin zarafi ne. Ya za ka kuma ku tattara mu hakurin ba wani dalili?
Dalili shine samun Keti, ID card ɗin Keti a cikin ku. Kuma samun Kabiru Tanko a cikin ku shi ya wajabta mana sai mun tafi da kai, zo mu tafi da shi.
Guba a cikin zogale? Me kuke nufi guba a cikin zogale? Mahaifiyata ita ce ta dafa wannan zogalen. Kenan ita ce ta saka guba a ciki?
Sai dai in daga kasuwa ne aka zuba guban, ko kuma bishiyan zogalen ne take da guba. Amma ni lafiyar Allah na kawo abincin nan.
Maryam, kada ki sake wannan magana. Ki bar magana nan haka. Umma, da Allah ki yi haƙuri.
Da Allah kowa ya yi haƙuri. I understand tension ya haura. Let us all try and calm down. Wato al'amarin ne is very confusing and complicated. Saboda a gwajin da aka gudanar an tabbatar da cewa
To hell with your gwaji. Injinan ku na gwaji ba sa aiki yadda ya dace. They are either fake ko kuma you don't know how to use them. Ko kuma ita wannan likitar taku ba ta san aikinta ba ko kuma maƙaryaciya ce ita.
With all the respect I have for you, Mai Nasara, na san aikina. Sannan injinanmu suna aiki yadda ya kamata. Amma tabbas wannan abincin da na barar akwai guba a cikinsa. Kamar yadda nake da tabbacin a baya an saka maka acid a cikin drip ɗinka. Either you believe me or not, akwai mai son raba ka da duniya kuma yana tare da kai. I'm sorry.
Ke ce mai son raba ni da duniya. Saboda wannan allegation ɗin da ke zo da shi, ba ki san adadin mutanen da zai shafa ba. Look, Dr. Fadil.
Yes, sir.
Yau ba zan kwana a asibitin nan ba. Yau zan bar asibitin nan. Ko kun sallame ni ko ba ku sallame ni ba, I'm leaving. In fact, ni ba na sake zuwa wannan asibitin. Haka ma family na. Babu wanda zai sake zuwa. Ma'aikata na idan sun ga dama su zo asibitin nan, idan ba su ga dama ba, ba za su zo ba, wannan ya rage nasu.
Kun gama haɗa kayan?
Eh, mun gama.
Don't touch me. I hate this hospital and I hate this lady. Ina Faruk?
Faruk yana corridor.
Kuma tafi.
Amma da we should talk about this. Bai kamata mu
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai labari na kenan, labari na ƙarshen soyayya kenan.
Awal.
Na'am Lawan.
Ya kuma na ka tsaya a nan?
Eh, ku je kawai, ni zan biyo ku a baya.
Shi ne dai kamar yadda na gaya maka. So suke sai sun kashe shi. Ya koma gida lafiya kalau, sannan poison ɗin ya yi wa spine ɗinsa illa. Kafin a ankara a san me yake tafa da shi, ya riga aikin gama ya riga da ya gama.
What? In dai wanda kike faɗan nan shi ne aka saka masa abinci. To kenan fa idan ya shiga koma ba zai sake tashi ba kenan.
There is no antidote. Idan har ya faɗi ba zai tashi ba.
Oh my God, oh my God. Hi.
Suna so su kashe shi. Kuma bisa dukkan alamu, wallahi sai sun halaka shi.
To ai shi ya gagara fahimtar hakan. Haba da Allah. Ah, tsaya mana, Dr. Asiya. Wai ta ya aka yi kika fahimci cewa akwai guba a cikin abincin nasa? I mean, how did you pull that off? How did you even suspect cewa something like this is going to happen? Who is that? Ba ku tafi ba ne, come in.
Ga amsar tambayan da ka yi min.
Ban fahimce ki ba fa, Dr. Asiya.
Bayan faruwan wancan abin da kuma labarin Mai Nasara da na samu da wahalhalun da ya sha a rayuwa, sai na ga ya kamata a ce na bi kowace hanya da ta dace domin taimaka mishi. Gaskiya ban yarda da dukkanin wanda zai je ya ziyarce shi ba. Hakan ya sa na nemi Awwal muka shirya wani abu.
Da aka ce kina nema na, wallahi sai daga bana ya faɗi.
Saboda me?
Wallahi dakta, ni ma ban sani ba, kawai dai na ɗan ji wani dum haka. Lafiya dai ko dakta?
Wani taimako nake son kai ma.
To dakta, faɗe shi kuma menene, an gama.
Wani aiki ne kuma kai kaɗai jikina ya bani cewar za ka iya yi min.
Ai na ce miki an gama dakta, ki faɗi koma menene.
Na san da yawa daga cikinku ba ku yarda cewar an yi yunƙurin kashe Mai Nasara. Domin shi kansa bai yarda ba, gani yake ko kuskurenmu ne ko kuma wani ciwon ne daban.
Ni kaina dakta, daga farko na yadda, amma daga baya na zo na fara tunanin abun kaman ba haka ba ne. Saboda a wurin daga ni sai Jamila. Maryam ba ta da ma hujjan yin haka. Kai a taƙaice Maryam ma na san ba za ta iya wannan abun ba. Sannan babu wanda ya shigo wajen sai ma'aikacinku. Shi ma kuma yana ɗaya daga cikin yardaddunku a nan. Kin ga kuwa ai abun akwai ruɗarwa gaskiya.
Awal.
Na'am, Doctor of Acid and Poison.
Kaga, ka bar wasan nan. Let us face the reality.
Okay, doctor, what is the reality then?
Reality ɗin shine wallahi an yi poisoning Mai Nasara, an so a kashe shi. Dan zan iya dafa maka Ƙur'ani akan cewa An yi adulterating wannan drip ɗin da muka saka masa.
Dakta, ba sai kin rantse kin kafa hujja da Alkur'ani ko sai kin dafa Alkur'ani ba. Kawai dai abun ne akwai alamar tambaya. Amma yanzu me kike so a wajena ni?
Yayanka baya son gani na a ɗakin shi. Gani yake ko zan cusa wa matarsa baƙin ciki ko ina neman ƙofar shiga a wajensa, I don't know.
Ƙofar shiga? An gaya masa ki rasa inda za ki shiga ne? Ai akwai inda za ki shiga. Can ciki, ba sai an tare miki ƙofa ba.
Baka da dama wallahi, dan Allah let us be serious. Ka bar wasan nan sai an jima. Yanzu ka san me nake so?
Ina jin ki, dakta.
Yawa, so nake idan aka kawo abinci ɗakin yayanka, ka nemi kowace hanya ka bi, ka ɗibo min abincin ka kawo min da gaggawa.
But why, doctor?
No, I just want to run an emergency test ne, saboda idan abincin yana da illa, kaga ko da ya ci kaɗan daga ciki, tunda yana tare da mu, za mu iya magance abin idan da illa kenan.
Kar ki ɓata lokacin ki, dakta. Babu wanda zai zuba masa guba a cikin abincinsa.
Please and please. Ka san me yasa na zaɓe ka?
Dakta, wannan murmushin wallahi ko shi kika ce na kawo zan kawo shi.
Ka gan ka ko? Dan Allah be serious.
Ai na faɗa miki an gama, dakta. Amma fa ɗiban abinci kafin ya mai nasara ci sai na busar da idanuna. Ba batun well done ba ne, dakta. Saboda wacce ta dafa abincin nan mahaifiyar matarsa ce. Kuma wannan abun da kake gani wallahi ba ƙaramin tayar da hankali zai yi ba.
Amma da ita da waye suka dafa abinci?
Ita kaɗai ce.
Kai Awal.
Dakta.
Ka kai ni gidan shi. Don wallahi ba zan bar shi ba. Idan aka bar shi kashe shi za su.
To amma Dr. Asiya, da wace hujja zaki je gidansa?
Oho, kai ma dai ka faɗa.
Da hujjan taimako mana. Wallahi sai na hana shi cin kowane abinci. Sai dai idan ya gaji ya sa 'yan sanda su zo su fita da ni. Dan Allah, dan Allah mu je ka kai ni gidan shi.
Gaskiya dakta ba zan kai ki ba, saboda ba na son duk wani abun da zai tayar da hankalin MD. Kuma ni ba na son MD ya janye min tallafi wallahi.
Shikenan. Ai gidan nasa ba wahala zai yi ba. Doctor, ka sake updating 'yan sanda.
Ba damuwa ba. Dr. Asiya, we need to think this through fa.
A motar taki za mu tafi ko a tawa?
Duk wacce ka zaɓa.
To, ki bar motar takin mu tafi a tawa.
To tsayawa za ka yi kai ta kallo na ko kuma wucewa za ka yi mu tafi?
To, wallahi ni na ma ɗauka akan hanyar muke. Ban san me yasa idan ina tare da ke wallahi sai in ringa jina a wata duniyar ta daban.
Ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima wanda ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. Maganin yana yaƙar matsaloli kamar haka: ciwon sanyin mata da kuma ciwon sanyi na maza wato infection. Musamman matsalar sanyi wacce take kawo rashin sha'awa, rashin kuzari, jin zafi yayin mu'amala ko kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya ko kuma sanyi wanda yake taɓa ƙwayoyin halitta na namiji ko kuma na 'ya mace wanda hakan yakan kawo rashin haihuwa. Cibiyar Alhikima ta tanadi wannan magani ne domin bawa al'umma. Ana samun maganin ne kaɗai a inda rassansu yake a Najeriya ko kuma a jamhuriyar Nijar. Ana amfani da maganin ne tsawon sati 2 ko kuma wata ɗaya. Sai dai kar karɓi magani a hannun 'yan talla Da sunan Alhikima. Haka kuma kar ku karɓi magani a wasu shaguna da sunan Alhikima, sai dai ku je rassansu ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambar waya da kuke gani. Cibiyar magani ta Alhikima, muna godiya.
Masu cutar sanyi sai ku zo nan Alhikima. Masu hawan jini ku garzayo ku zo Alhikima. Matsalar haihuwa ku garzayo ku zo Alhikima. Shafar aljanu da naku maganin Alhikima. Ciwon kansa daji ku zo nan Alhikima. Ciwon zuciya ƙafafu ku taho Alhikima. Ciwon haƙori da maƙoshi ku taho Alhikima. Masu
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, kafa.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma ya sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuke.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, da dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Namadi? Yes. Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa. Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan? Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity. Unity! Sarkin aiki!
Unity Coffee, sarkin daɗi. Unity Coffee, sarkin kamshi.
Da wannan ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Smart Data Link gidan data ne.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Smart Data Link.
Don samun sauƙin siyan data da kuma kati na waya, ba ku da hanya mafi sauƙi kamar Smart Data Link.
Muna sai da data.
Muna yin application da website irin na Smart Data Link da zaka dinga sai da data kuma ka sai da katin waya ka kuma biya kuɗin wuta.
Data, airtime, bill payment.
Cable subscription da dai sauransu.
Smart Data Link don samun sauƙi da rahusa.
Smart Data ko a ƙasa an karɓe ta.
Malam, malam, malam. Ya naga ka zanna ka yi tagumi haka, lafiya?
Tun da Nura ya zo mana da wannan labari, hankali na kasa kwanciya. Ga sabon gida, ga abinci, ga walwala. Amma wallahi gaba ɗaya hankali na a rikice yake da halin da Alamin yake ciki.
Dole duniya ta yi baƙi. In wannan yaro ya shiga tashin hankali, dole ai mu ma mu shiga. Yanzu malam, yaushe za mu je duba shi?
To, Nura dai ya ce ko mun je, jami'an tsaron ba za su ba mu gan shi ba saboda duk sun tsare komai. Yanzu dai addu'a ne kaɗai ita ce abun yi.
To, yanzu malam, ina za ka je?
Zan je gun Alarama Muhammadu na Malam Abdullahi don an ce addu'arsa kamar yankan wuka take.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya bashi lafiya.
Amin. Abin sai addu'a.
To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Ja'iri. Wai sai ya zo ya lallaɓa mahaifiyarku ya ɗauke ta suka tafi Abuja, ni ku suka banni a nan Kano. To, dama shi Allah ba a zalimin kowa ba ne, baya son munafiki. Kaga ai suna tafiya mota sai ta cije. Ta tsaya cak. Mamanku ta yi tafiyar ta ta bashi a nan. Kaga dole dai ya dawo Kanan.
Goggo, ki tausaya mai mana. Kin san irin wahalan da Umma ta ce ya sha?
Kai ni fa na fi ka sanin halin ɗan Juma. Tun fa yana ɗan ƙaramin sa ya taso da irin wannan halin. Ta ya za a yi a ce ya tafi bai gaya mun ba? Ai ni babban ya ce, babban ya ko ai uwa ce ko?
Gaskiya Goggo, na daɗe ban ci tuwon da ina sashi a baki nake jin yana tafiya cikina ba irin wannan.
Wallahi ne kuma miyan ne. Koko ko za ki zanna ne kafin umman ta dawo?
To ba zan zauna ba, duk wanda ya ga yana so ya ci tuwo ya bi ni gidana, ni tafiya zan yi. In mamanku ta dawo, ku ce ta kira ni. Ba za a sake tafiya Abuja nan ba tare da ni ba.
In Allah yadda ma za ki ji Goggo, dan ni ma idan aka tashi tafiya in Allah yadda da ni za a koma.
A'a, Umar na kenan. Ai ka san ba a bori da sanyin jiki. Shikenan.
Dan Allah Umma, ki bar yin kukan nan haka. Likitocin nan fa babu wanda ba saka kuka ba a cikin mu. Daga wanda ya kukan zuci sai wanda ya kuka da hawayensa.
Ai Lawan, abin ne da ciwo wallahi. Wannan ai sai su kashe mutum kwanansa ma bai kare ba.
Ni fa na fara ma zargin kamar akwai wanda ya ba su aiki. Gaba ɗaya ban yarda da su ba.
Gaskiya ne.
Sun zargi Jamila, sun kuma zo sun zargi Awwal. Yanzu kuma kin kawo abinci, sun ce akwai guba a cikin abincin. Wannan wani irin abu ne haka? Wani irin rashin hankali ne haka?
Allah dai zai bi masa haƙinsa.
Ko ma waye asirinsa zai toni insha Allah.
Insha Allah. Jamila, kin yi shiru baki ce komai ba.
Ni me zan ce? Ban da abin faɗa.
Wallahi ina gida yanzu for now. Alright, thank you. Muhammad Hassan ne. Kin san na hana a gaya mishi cewa jikina ya sake tashi.
Allah sarki.
Amma Maryam, Allah sa dai Umma hankalinta ba zai tashi ba akan wani al'amarin da ya faru.
Hankalinta ba zai tashi ba, saboda Umma tana da fahimta. Idan ma hankalinta zai tashi, sai dai ya tashi don saboda halin da ka shiga akan haka.
Wallahi ba ƙaramin kular da ni mutanen nan suka yi ba. Musamman ita wannan likitar. Don wallahi da jikina lafiya lafiya, ina jin ƙarfi a jikina. Wallahi da sai na sharara mata mari. To amma na san ko da na mare ta ba za ta ji zafin ba tunda jikina babu ƙarfi.
To ai ni kuma ba zan so ka mare ta ba.
Me yasa?
Saboda ba kowace mace nake son hannunka ya taɓa ba.
To ai akwai hand gloves ai. Da sai in sa hand gloves ɗin, in ya so in na mare ta sai in cire hand gloves ɗin.
Shi ma bai yi ba. Yanzu za mu nemi wani asibitin ne saboda ka ci gaba da treatment a can?
Ba na tunanin zan sake zuwa wani asibiti a Najeriya. Na fi so kawai idan mun fita honeymoon, in ya so sai in je a min general check-up.
Me yasa kuka gayyaci Jamila? Me kuma haɗin ku da ita?
Kafin mu haɗa ku a nan, mun kira ku ɗaya bayan ɗaya kuma mun muku tambayoyi. Amma amsoshin da kuka ba da sun yi bambanci da juna. Wannan dalilin ne tabbatar mana da cewa amsoshinku cike suke da ƙarya. DSP.
Yes, sir.
Ku yi magana da acting MD?
Yes, sir.
Good. They are all yours.
Yes, sir. Dukkaninku ma'aikata ne a AA Investment, wato Al'amin Ayuba Company, haka ne?
Haka ne.
Alhaji Abu Mustapha ya sanar da mu cewar dukkaninku dakatattu ne, ma'ana you are suspended, sakamakon wata badakala da ake zargin ku da ita ta wasu kuɗaɗe. Haka ne? Good. Me haɗin ku da Jamila Bello?
Yalla bai, da Allah ina so ne magana da ku ku biyu. Amma da Allah a ga sauran da Allah su yi haƙuri su ɗan ba mu shi.
Leave us alone.
Alhaji, ashe za mu sake ganin ka? Allah ƙara kare ka. Allah ƙara kiyaye ka. Allah ji kan hajiya. Allah ji kan Alhaji. Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara lafiya.
Na gode, Malam Barde. Ka koma ka je ka ci gaba da aikace-aikacenka.
To.
Zuwa anjima zan neme ku dukanku. Ina Idi?
Idi can ya ce min wani kawunsa ne ba shi lafiya, zai ɗan je ya duba shi.
Sannu da dawowa, ranka daɗe, ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Amin, Kande.
Wai ke wace irin mai yarinya ce ne? Ya ce ku rabu da shi, ku rabu da shi. Dole ne sai kun bashi kulawa?
Ba wajenka na zo ba. Mai nasara, ina so ka yarda da ni. Tabbas a mutanen da kake tare da su akwai masu farautar rayuwarka.
Can you please get out of my house?
No, ba inda zan je. Ina so lalle sai ka farka. Idan kana tunanin babu wanda yake tare da kai da zai cutar da kai, to gaskiya ba a wannan duniyar ba, domin duk gwaje-gwajen da muka yi gaskiya ne.
So, Awal, kai ka kawo ta gidan nan kenan?
Yallaɓai, ni na kawo ta.
Ka kuma yarda da duk wannan maganganun da take yi kenan?
Yallaɓai, na yarda da Dr. Asiya, kuma duk gwaje-gwajen da suka yi da binciken da suka yi na tabbata gaskiya ne.
Awal, kai ma ka yarda cewa Umma za ta iya saka guba a cikin abincin da aka kawo kenan?
Ba na nufin haka, amma dai gaskiya yaya ya kamata a yi bincike. A yi bincike sosai.
Awal, ɗauke ta ku fita ku bar gidan nan. Kai ma kuma ba na buƙatan ganin ka sai lokacin da na neme ka.
Alhaji, ko a fita da ita ne?
Rabu da ita, shi shashashen da ya kawo ta, shi ya ɗauke ta su fita daga cikin gidan nan. Wai wannan ke kira?
Ranka daɗe, DPO ne ke kira.
Ɗauka ka ce mashi ma yi magana an jima.
Hello, ranka daɗe.
Yana ina?
Eh, ya ce in daga in gaya maka za ku yi magana anjima. Zai kira ka.
No, please, ka ce da shi kar ya ci komai. Idan kuma ya san ya ci wani abu daga 12 na rana zuwa yanzu, to ya gaggauta kai kansa asibiti. Domin Dr. Fadi ya gaya mana cewa ya baro asibitin. Kaga, ka faɗa masa yanzu yanzu fa, kuma ku kulle gidan kar kowa ya fita.
Okay, sir.
Sir, ina ga ya kamata mu je mu to da yarinyar nan.
Go ahead.
Thanks, sir.
Duka gaskiyan kenan kuka faɗa?
Yallaɓai, gaskiya muka gaya maka. Kuma fatan mu dai Allah ya sa bata sa na biyun ba. Mama, tunda ya rayu, alhamdulillah.
Ai kam yanzu ya kuɓuta daga sharrinku. Yanzu ku ne a cikin matsala.
Sir, please, sir. Sir, ma babu da sir. Babu hannuna a ciki, duk abin da aka shirya ban shirya komai ba. Sai na aka shirya sai a sani a ciki, duk daf ne yake shirya komai.
In ji wani shagen? Yallaɓai, idan miliyan 100 nan ta yi kaɗan, za mu ƙara 50 a kai. Kuɗin ya zama miliyan 150, mu dai a rufa mana asiri ran kai da Allah ya yallaɓai.
Ku yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma abin da nake so ku sani shine, aikin ɗan sandan da kuka sani a yanzu ba irin aikin ɗan sandan da kuka sani ba ne a da. Sannan duk abin da kuka faɗa a nan da kuma kuɗin da kuka yi ƙoƙarin badawa, gaba ɗaya mun naɗe su kuma mun ajiye. Za ku je ku ansa tambayoyi da laifukanku a kotu.
Kotu kuma ranka daɗe?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba mu ba da komai ba.
Kwashe mun su ku kai su cell.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don't touch me. Move.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, Star Times tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store, Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja, su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji Turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi Turanci ko gyaran sa sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja, su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya, 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula, akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja, su ne lamba ɗaya.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shi kenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samun data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shi kenan na higa jalala.
Wai mene?
Wannan wani irin abu ne? Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin NEPA sai ka taka ka je ofis sannan zaka biya? Ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
Wa?
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Wani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biyawa kai bukatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro, duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammu da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a fadin duniya. Sannan muna da rashi.
Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato 'yan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban.
Shi ɗin ne ya ce wai kada in ci komai?
Wallahi kai ce ranka dare. Kuma ya ce ma wai kar kowa ma fita saboda ga sunan suna zuwa yanzu.
Wataƙil sun binciko abin da yake a ɓoye ne.
Ko kuma duka bakin ku ɗaya ba? Kai, look, dan Allah dan Annabi ki fitar gidan nan mana.
Wai baka ji abin da aka gama faɗa ba ne? Cewa fa aka yi kar wanda ya fita. Saboda haka ina nan ba inda za ni.
Wai akan me 'yan sanda su ce kada ma kowa ya fita? Dan Allah malama ki tashi fitar mutane daga cikin gida.
Ba zan fita ba.
Baby, bai kamata kana zaune a nan kana jin wa'annan hayaniyan ba. Ya kamata ka je ɗaki ko don lafiyanka. Tashi mu je ko? Ko shi ma ɗakin zaki bi mu ne?
Kin dai ji abin da 'yan sanda suka ce. Kada a bashi kowane irin abinci kafin su zo.
Ko zaki shigo ki hana ni?
Kada ka ci komai.
Jamila.
Na'am?
Da Allah ki je ki duba Umma, ki ci gaba da rarrashinta.
To.
Mu je.
Ta wajen. DPO, ba na ce zan neme ka ba?
Mai nasara, we can't wait. Why is Jamila?
Me nai?
Kin saka maganin da aka baki na biyu?
Wani magani?
Me yasa za ka mare ta?
What's all this?
Kar ki sake in sake miki tambaya ta uku. Zan fasa kwanyar kanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina maganin da aka sa kin saka?
Na saka.
What?
Yaushe rabanka da abinci, Mai Nasara?
Ta saka, amma an yi nasara bai ci ba, abin da ya kani gidan kenan, don na san za a kuma.
Wai menene yake faruwa?
Mai Nasara, ma'aikatan ofis ɗinka su uku, Magaji, Iliya da Moses, da wani ƙwararren ɗan iska wanda ya ƙware wajen mugunta, su suka haɗa baki da ita za su ba ta maƙudan kuɗi domin ta hallaka ka. Jamila ce ta saka acid a drip kuma ta saka ma guba a zogale kamar yadda dakta ya gaya mana. Yanzu haka ma'aikatanka Magaji, Iliya da Moses suna hannunmu.
Jamila, wannan magana da ake faɗa wai da gaske ne wai wannan magana?
Dole ne in kashe ka. Ban kashe ka ba, ni ne zan mutu.
Saboda me, Jamila?
Ba zan iya jurin ganin kana rayuwa da Maryam ba. Ba zan iya ba. Baƙin ciki zai kashe ni.
Ku rabu da ni in kashe ta.
Kai, take it easy.
Jamila, Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa.
Duk abin da na yi, kai ka jawo, laifin gari.
Hey, uncle. Well, let's go.
Wait! Dan Allah ku tsaya. Jamila, na sake ki.
Saki nawa?
Ban taɓa tsammanin kina da baƙar zuciya har haka ba.
Kai ma ai baka zuciyar gare ka. Tunda ka ci amana ta kuma ka yaudare ni.
Kai, zo mu tafi. Kai, hagu.
Ni zan koma asibiti. Idan ba damuwa, zan dinga zuwa ina duba ka har gida insha Allah.
Ba damuwa, mun gode sosai.
A yaya, ni zan mai da Dr. Asiya.
Go ahead.
Tsaya ki ji labarina, nan za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna. Ban da kowa bani da komai, rashin ki lallai izan rasa komai. Kimin alfarmar so za na baki labarina. Zana baki
Yallaɓai. Dan Allah ina neman wata alfarma a gurinka.
Menene kake so, Lawal?
Dan Allah yallaɓai, ina so ka sahale mu in yi nesa da kai. Domin ji nake bai kamata na ci gaba da rayuwa ƙarƙashin ka ba.
Me yasa za ka irin wannan magana, Lawal?
Yallaɓai, matata ce ta yi ƙoƙarin kashe ka. Ba zan iya rayuwa da wannan abin ba. Ba zan iya rayuwa da wannan baƙin cikin ba, kuma a matsayin ina kusa da kai.
Lawal, kana da mantuwa. Ni ne fa na haɗa ka da ita. Kuma duk waɗannan abubuwan da suka faru, Wallahi laifina ne, ni na jawo.
Hani, bai kamata kana irin wannan maganan ba. Ka daina ɗaura wa kanka duka laifin.
Laifina ne wallahi. Kusan ma ni ba na ganin laifin Jamila. Laifina ne, ni na causing komai da ya faru.
Haba Mai Nasara. Jamila fa ta aikata barna babba. Ya za a yi a ce Jamila ta yi yunƙurin kashe mutumin da mutane suka jingina ne fa da yawa a jikinsa? Wallahi ban taɓa jin tsana a zuciyana ba irin na yau. Wallahi na tsana Jamila.
Ban taɓa tsammanin abin zai kai har haka ba. Allah mun tuba. Allah ka taimaka ka tsayar da wannan jarabawar iya haka. Allah ka kyautata imaninmu, ka kyautata zuciyoyinmu. Allah ka kawo saukin duk matsalolin rayuwarmu, ka raba mu da sharrin masu mugunta. Jamila.
Dole ne hankalinta ya tashi, saboda ba taɓa tunanin Jamila haka zai shiga tsakaninsu ba. Ina zuwa.
To dakta, yanzu yaushe zaki dawo asibiti?
Ai na tashi kenan, sai gobe insha Allah.
To motar ki fa?
Zan tura a ɗauko ta.
Yanzu yaushe zaki zo gidanmu?
Ya kamata gobe gaskiya, because ya kamata a riƙa duba shi like every day har mu samu at least sati ɗaya haka.
Dakta, ni ma fa ya kamata a duba ni fa. Amma ni nawa ba irin na yana ba ne.
Husaini ya dai? Har ya zo? Shaf shaf.
Waye kuma Uncle Mujahid?
Cousin brother na ne kuma wanda zan aura.
Wanda zaki aura?
Yes, menene?
Hannu ba komai.
Zan same ka a gida gobe?
Kai, I don't think so gaskiya. Na sai an jima.
Awal, na san baka taɓa tsammanin haka daga gare ni ba. Amma ka yi haƙuri.
Anty Asiya, me kike kuka?
Ba komai. Yaushe ya zo?
Tun ɗazu ya zo yana ta faɗa wai ba kya dawowa da wuri, wai sai kin daina aiki.
Kai da gulma ko ba za ka daina halin nan ba, mu tafi.
Mai ke faruwa ne? Mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi? Kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai labari na kenan, labari na ƙarshen soyayya kenan, labari na.
Assalamu alaikum.
Kana ina ne?
Yaya, na je na sauke Dr. Asiya ne a gida.
Kana da numban ta ne?
Eh, ina da shi.
Turo min da Allah, turo min yanzu yanzun nan, yanzu yanzun nan da Allah.
Okay, sir.
Mai ke faruwa ne? Mai ke faruwa?
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannenmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Yeah, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.